To alhamdulillah jama'a, rundunar sojojin Jamhuriyar Musulunci ta ruwa tana nan ta zuba matakan tsaro a bakin ruwan Hormuz, ai ba a bakin ruwan Hormuz ba, akan ruwan da aka zagaye Jamhuriyar Musulunci, aka yi blocking ɗinta. Wa'annan jiragen yaƙin ƙasar America din wanda Jamhuriyar Musulunci ba ta lalata sa ba, wanda ta bada umarnin cewa ko su janye ko kuma su kai musu farmaki nan take. To Jamhuriyar Musulunci a jiya ne aka hango jiragen yaƙi, wato jiragen yaƙi ƙanana da kuma sojoji suna ta sintiri a tsakanin wa'annan jiragen, kuma suna tura su baya, suna ce musu su matsa baya ko kuma su ɓace su bar wannan gurin. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya iya jiragen yaƙi da kuma sojoji ba na kan ruwa kaɗai ba, tana amfani da jirage marasa matuƙa suna shawagi a sama, da kuma manya-manyan jirage na yaƙi suna shawagi a sama, da kuma jibge missile a bakin gaba wanda yake kallon wa'annan jiragen da niyyar ɓarar da su. Wato dai a taƙaice yanzu za a iya cewa dakarun ruwan Jamhuriyar Musulunci jiran umarni suke yi kawai, yanda ana ba su umarni za su tarwatsa wannan jirgin ta ko ta ina, wanda sun musu tanadi, sannan kuma sun tare ko ina, sannan kuma suna sa ido a kansu. Duk da sojojin Amerika a tsorata suke, amma dai suna yi suna dan jan baya kaɗan, wanda su ma za a iya cewa umarni suke jira inda za a fafata akan ruwa. Amma dai a yanzu ba a ba sojojin Jamhuriyar Musulunci umarni ba, sannan ba a ba na American umarni ba, amma sojojin Jamhuriyar Musulunci a yanzu sun zafafa tsauraran tsaro a kan ruwan gabaki ɗaya, da kuma ƙoƙarin maida su baya, da kuma ƙoƙarin wucewa da jiragen mai yanda suke buƙatar cewa ko jiragen za su hana su wucewa su afka musu. A yanzu haka dai jiragen suna nan suna matsawa kusa da sojojin ƙasar America, sojojin ƙasar America kuma suna ƙara matsawa gaba. A halin da ake ciki kenan, za a iya cewa kowanne yana jiran command ne gabaki ɗaya, amma Jamhuriyar Musulunci ta ba da wa'adin cewa idan ba su janye ba za ta farmake su nan take. Ala kulli halin dai za mu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama. To alhamdulillah jama'a, idan ba a yi wasa ba, Siriya tana so ta zama filin daga, a inda aka hango masoya kuma aminan juna, wato ƙasar mamaya da kuma ƙasar Turkiya, inda suke ƙoƙarin ba hamata iska a cikin Siriya. A ɗazu-ɗazun na aka hango shugaban ƙasar Turkiya, wato Erdogan, ya fito ya tabbatar da cewa ba zai faɗa tarkon da Benjamin Netanyahu yake lafta yake so ya ɗaura masa ba wajen su yi fito na fito su yaƙi junansu. Inda aka hango shugaban ƙasar Turkiya, wato Erdogan, ya fito ya tabbatar da cewa wannan tarkon da Benjamin Netanyahu yake ɗaura masa ne yana yi ne domin ya ci gaba da mulkin ƙasar mamaya ba tare da an yi siyasa ba. Shi yasa yake ƙoƙarin zaƙulo ƙasar Turkiya da kuma ƙoƙarin tusa ta su yaƙi tare. Wato kuma a wani ɓangare kuma ita kanta ƙasar mamayen fa bata dakata ba, tana nan tana bambama sansanin sojojin ƙasar Turkiya da yake cikin Siriya gabaki ɗaya. A wata majiya ma an ce an zauna da shugaban ƙasar Siriya din da kuma gwamnatin ƙasar mamaya akan yiwuwar cewa za a ba Turkiya damar cewa ta kwashe sojojinta a cikin ina, a cikin Siriya, ko kuma a haɗu da sojojin Siriya din da kuma sojojin ƙasar mamaya din su bambama sansanonin sojojin Turkiya gabaki ɗaya. Amma kuna ganin wannan zai yiwu? A wani ɓangare kuma an hango ƙasar Turkiya tana turo ɗaruruwan sojoji da dubunnan makamai da missile da jiragen yaƙi, tana ƙara faɗaɗa, tana ƙara jibgewa a sansanoninta, da kuma jirage marasa matuƙa, wanda ba a tabbatar da cewa a'a tana ƙoƙarin kare sansanoninta ne na cikin Siriya ko kuma tana ƙoƙarin farmakar ƙasar mamaya ne a lokacin da ta kawo mata hari. To dai a yanzu za a iya cewa gwamnatin Siriya ta zama abin tausayi. Wayanda suka ɗaura ta kuma suka ziga ta, suka ɗaura ta, yanzu suna nan suna neman farraka juna tsakaninsu domin muradan ƙasar Siriya. Daman gabaki ɗayan su sun shiga Siriya ne, sun taimaka wa gwamnatin Siriya ne wajen karɓan mulki a wajen tsohon shugaban ƙasa, domin maslahar su. A inda aka ga Turkiya tana ƙoƙarin mamaya, inda kuma ƙasar mamaya ita ma tana ƙoƙarin mamaya, to a nan ne aka ci karo, inda kuma aka zo aka bambanta, wato aka raba gari a tsakanin nan, inda har ta kai ta kawo ana musayar wuta. A yanzu haka ɗaruruwan sojojin ƙasar Turkiya ne wanda ƙasar mamaya ta daddage su a cikin kwana 3, kuma da yunkurin cewa sai ta fatattaki Siriya ta fice daga cikin da ta fatattaki Turkiya ta fice daga cikin Siriya, saboda bata yadda jibge sojoji da kuma mamaya da take yi ba. Saboda haka Siriya ta ce ba ta Turkiya ba ce, inda ita kuma Turkiya din ta fito ta tabbatar da cewa dole ne ta ci gaba da gyara sansanoninta da kuma kafawa da sansanoninta wajen mi za dai mu iya cewa asiri da ya tonu wajen da munafukan musulmai da kuma kafirai na gaskiya, wanda a wannan ɓangaren za a iya cewa sun bambanta. Amma dai a yanzu haka ƙasar mamaya tana nan tana ɗaukan nauyin, ko kuma tana so ta fara kai manyan, ko kuma ta ayyana yaƙi tsakaninta da ƙasar Turkiya, inda ƙasar Turkiya din take ƙoƙarin janyewa. Allah ya isa mu, Allah ya haɗa kanku, Allah ya haɗa kanku, ku ta kashe junanku 'ya'yan.
Na yi imani cewar idan muka haɗu wuri guda a matsayinmu na ƙasa, za mu iya ceto Najeriya daga halin da take ciki, za mu iya ceto ƙasarmu. Na gode muku ƙwarai da gaske.
Allah ya albarkaci tarayyar Najeriya da zaman lafiya.
To amin ya rabbi, baban Atiku. Wannan shine abin da muke fata kuma muke addu'a a koda yaushe. Yau a ce a wayi gari Baba Atiku ne da kansa yake cewa idan muka haɗa kai. Shi da kansa yake cewa idan muka haɗa kai, bai ce ka tafi ba ko ni kaɗai zan kawo, ko ni kaɗai zan kawo. Duk da dai ba wannan ne karo na farko wajen ƙoƙarin haɗin kai ba. Wannan yana ga shine karo na biyu. To da Allah muna kira ga manya-manyan 'yan jam'iyyunmu, musamman Baba Atiku, a dage da ƙoƙarin haɗa kai da ƙoƙarin mutum ya kai ko bai kai ba, in dai a wannan tafiyar ce, a yi ƙoƙari a jawo shi. Nuna cewa mutum bai kai ba ko kuma bai ya kai ko kuma bai isa yi ba shine yake jawa ga baki ɗaya a zo a ɓata tafiya ga baki ɗaya. Duk inda aka san cewa mutum yana da daraja kuma yana da kima, to a yi ƙoƙari a jawo shi. Wannan ita ce dama ta ƙarshe wacce za ku ceto mana arewacin Najeriya da kuma Najeriya ga baki ɗaya. Idan kuka sake kuka bari wannan damar ta kubce mana, ta kubce muku a wannan karan, to fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mu san inda talakan Najeriya zai sa kansa ba, ba mu san kuma mi gobe za ta kasance ba. Muna kira ga manya-manyan mu irin su Baba Atiku da kuma Abba Almustapha da kuma Kwankwaso, su Peter Obi, a taimaka a zauna a nutsu, a ajiye duk wata ajanda da kuma wata yarjejeniya da kuma wani wani bai kai ba ko kuma ya kai ko kuma bai isa ba. A zo a zauna a meeting, kowa ya ɗauki matakin da zai ɗauka, a tsaya a tsarraba, a tsara abu. Ku tsara tsakaninku, bayan kun tsara ku kasafta, sannan ku fito mana da mutum ƙwaya ɗaya ƙwararre wanda kuka ce shine zai za a zaɓa. Mu ko mun ɗau alƙawarin cewa ko da kuɗi ko ba kuɗi za mu tallata shi. Domin wannan shine aikin jihadin da za mu yi, wanda za mu ceto yankin mu kuma mu ceto Najeriya mu daga cikin wannan muguwar azzalumar gwamnatin. Ina kira ga wa'annan manya-manyan 'yan jam'iyyun wanda suka gane cewa idan suka haɗa kansu to za su iya ceto mana arewa. Akwai jam'iyyu da dama wanda suna cikin, akwai jam'iyyu da dama wacce ake zama da su kuma ake sasantawa da su. Ya kamata a ce idan aka tashi sasanci, ko kuma a jam'iyyar da ake ganin cewa tana da mabiya ko kuma ba ta da mabiya, idan wannan jam'iyyar tana da mutum ƙwaya ɗaya, kuma wannan mutumin babban mutum ne, kuma wannan mutumin shine jigon tafiyar, to idan aka tashi nema, bayan an kafin a gayyaci jam'iyyar, wato makarrabar jam'iyyar, a fara gayyatar mutumin. Idan aka gayyaci mutumin, sannan kuma sai a gayyato jama'ar, saboda haɗin kan mutum. Akwai wani lokaci jam'iyya ba da kuke gani, akwai jam'iyya, akwai wani jigo a cikin jam'iyya wanda yawanci jama'a suna kallon sa ne, kuma shine jigon tafiyar. Daga zarar an canja shi, babu wannan tafiyar. Kai dai bari fito muku a mutum gabaki ɗaya. Muna kira ga manyan mu masu ƙoƙarin haɗin kai, musamman Baba Atiku da su kuma su Kwankwaso, akan su taimaka idan za a zauna, idan za a tafi, a daina gayyato jam'iyyar Almustafa wanda ba shine ainihin jigon jam'iyyar da ba su ne jigon tafiyar ba. A gayyato Almustafan da kansa, sannan kuma a gayyato mukarraban Almustafan da kansa. Mu babban burin mu, ba ma so a wannan karan, a wannan tenuwar, a wannan karnin da muke ciki, ba ma so duk wani ɗan adawa a bashe koma ɓangare. Ba a so a ce wane ya kai ko kuma bai kai ba. Ko mun kankantar dan adawa, a san yadda za a yi a zauna da shi. Najeriya je ba karama ba ce. Kowanne idan jam'iyya ta kai 1000, in dai har za a haɗa kanta, to kowace sai an fitar mata kasanta lokacin da aka samu mulki. So da Allah kar a duba girma, kar a duba girma, kar a duba daraja, kar a duba na isa, kuma kar a duba na iya. Dan Allah a duba arewan. Ku kalli talakawan arewan, ku kalli halin da arewan take ciki. Idan mutum ya san dan Allah yake yi, kuma ya tabbatar da cewa shi kadai ba zai iya cimma burinsa ba, yau idan aka ce ga wata haɗaka nan, ya yi ƙoƙari ko kuma a yi ƙoƙari a jawo shi, a sa shi a ciki, shi ma a yi tafiya da shi wajen jawo haɗin kan Najeriya ga baki ɗaya. Wannan lokacin idan kuka haɗa kansu, shi zai nuna mana cewa Najeriya da arewacin Najeriya ta haɗa kanta. Idan kuma kuka ce za ku rarraba kanku fa, na rantse da Allah tamkar kun ce wannan jam'iyyar ta zo ta shige ne. Saboda haka muna muku addu'a, kuma muna tura saƙonmu a zauna a sasanta, a ba kowa position ɗinsi, sannan ku tsere da mutum ɗaya duk wanda kuka ce mana wannan shine. Amma a jam'iyya, wato a haɗakar da za a yi gabaki ɗaya, to za mu fito sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙwatar mana wannan siyasa da wannan mulkin din a wajen azzalumar gwamnati wato ta
To fa China ta gargaɗi ƙasar 'yar mamaya akan yawan barazana da take yi ga makaman nukiliya. Ta ce ko a yaushe ta ga dama harba makaman nukiliya cikin Iran za ta harba, babu wanda ya dakatar da ita. Shine Victor Gawo yake wani akan cewa in dai China, in dai jamhuriyar wannan ƙasar 'yar mamaya ta kuskura ta yi amfani da makamin nukiliya a cikin Iran, to wannan shine zai yi silar ƙarshen rayuwar ta gabaki ɗayanta, za su shafe ta a doron duniya. China ba za ta fito openly ta ce wai za ta harba makaman nukiliya ba, amma za a yi barazana da cewa za ka Karɓi darasi mai ƙarfi a rayuwarka in kai amfani da shi. Shi ne abin da China take faɗa. Wannan ya nuna muku cewa na kulleleliyar da China take da shi tsakanin su da Iran har yanzu tana nan, kuma ba ta taɓa yin expire ba ta security, kulleliyar contract na security wanda sai last nan da shekara 50. Ko Amurka ce ta bo makaman nukiliya cikin Iran yanzu haka, to China tana da ikon da za ta rama. Ko Isra'il ce ta harba, dama a duk cikin su ƙasashe biyu ne muke zargi za su harba makaman nukiliya, amma a ciki babu waɗanda suke ganin in sun aikata ba abin da za a iya musu wanda ya wuce ƙasar 'yan mamaya. Su kaɗai ne suke ganin za su iya harba makaman nukiliya cikin Iran ba tare da duniya ta ɗauki hukunci akan ta, musamman ƙungiyar NATO, ba abin da za ta iya mata. Amma China ta faɗi, ta mata gargaɗin cewa kada ta sake mata yi tunanin wannan abin nan, kada ma ta saki, saboda idan ta aikata wannan abun shine zai kawo ƙarshen rayuwarta a doron duniya. Dama har yanzu ba ta yi shekara 100 ba ƙasar nan, to ba za ta cike wannan ƙasar ba, za a shafe ta gabaki ɗaya daga doron duniya. Shine barazanar da China ta yi mata. To ku ya kuke gani, shin China za ta iya cika wannan barazanar in haka ta faru? Allah ya kiyaye. China dai ta ba irin sauran ƙasashe ba ne ba, in ta magana tana cikawa dai, kamar yadda dai Jamhuriyar Musulunci take, in ta faɗa abubuwa ta cika. To amma ku ya kuke gani, shin hakan zai faru tunda in China ta yi amfani da makaman nukiliya a cikin Israel, ƙasashen Turawa ina tunanin bai zama lallai su ƙyale ta ba, su iya su ma su shiga cikin wannan rigimar? Amma ku gaya min ra'ayinku a comment section. Kada ku manta fa ku sharing, ku sharing sosai fa don al'umma su ga gani fa, ku sharing. Kada ku manta kuma ku following ɗina.
Wani sabon tashin hankali ya sake kunno kai cikin al'amuran rikicin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya, inda ƙasar Turkiyya ta nemi hukumar tsaron ƙasa da ƙasa akan a kama firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu kan waɗansu manyan laifuka da kuma zarge-zarge wanda ke da alaƙa da kan ruwan ƙasa da ƙasa. Ƙasar Turkiyya ta zana jan layi tsakaninta da ƙasar Isra'ila, inda Turkiyya ta nemi hukumar tsaron ƙasa da ƙasa akan ta gaggauta kama firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu a sakamakon waɗansu tarin laifuka wanda ƙasar Turkiyya ta ayyana cewa firaministan ƙasar Isra'ila yana aiwatarwa ta hanyar kama masu agaji na Flotilla Sumud masu safarar kayayyakin jin ƙai ta hanyar jirgin ruwa domin shiga zirin Gaza ga al'ummar Falasɗinawa da ke rayuwa a cikin kullewar Isra'ila. A cikin wani sabon ci gaba wanda ya matuƙar jan hankali kan rikicin yankin Gabas Tsakiya, ƙasar Turkiyya ta nemi hukumar tsaron ƙasa da ƙasa Interpol akan ta fidda red notice na yunƙurin kama firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu. Ƙasar Turkiyya ta nemi wajibi a gabatar da shari'ar gaskiya akan zargin da ake na ƙaddamar da matakin hare-hare akan jiragen nan na ƙasa da ƙasa masu ɗauke da kayayyakin jin ƙai Global Flotilla Sumud, wanda ake zargin an ƙaddamar da waɗansu jerin hare-hare akan jiragen tare da tsare waɗansu daga cikin ma'abota wannan ayari. Ministan Shari'a na ƙasar Turkiyya Akin Gulek ya bayyana cewa an buɗe wannan shari'a ne sakamakon ƙarar da wani mutum ya shigar a babbar kotun hukunta manyan laifuka da ke Istanbul a ƙasar Turkiyya a ranar 14 ga wannan wata na Agusta da muke ciki. Hukumar ta bayyana cewa an gurfanar da waɗannan adadin mutane ne biyo bayan waɗansu zarge-zarge masu matuƙar nauyi waɗanda suka haɗa da take 'yancin ɗan adam da kuma zargin aiwatar da kisan kiyashi, tsare mutane da gangan ba bisa ƙa'ida ba, zargi akan raunatawa da kuma azabtarwa, zargin ƙwace dukiya, lalata dukiya ba bisa ƙa'ida ba da kuma zargin haramta hanyoyin sufuri na al'umma. Turkiyya ta ce wannan al'amari yana da alaƙa da tsare jirgin agaji na Global Sumud Flotilla wanda aka bayyana cewa an tsare shi akan ruwan ƙasa da ƙasa, wanda waɗansu daga cikin mutanen da ke wannan jirgi har zuwa wannan lokaci suna tsare a hannun hukumomin Isra'ila. Matakin Red Notice dai wanda ƙasar Turkiyya ta nema ayyana akan Netanyahu yana nufin hukumomin 'yan sandan ƙasa da ƙasa akan tsaro da bincike kan wani mutum da ake nema kan zarginsa da wani laifi a cikin dukkanin ƙasar da ya shiga domin duba yiwuwar kama shi ko kuma tsare shi a bisa yadda dokar wannan hukuma ta bayar da kuma buƙatar yiwuwar miƙa shi ga wata ƙasa idan hakan ya taso a tsarin dokar wannan hukuma. Abin tambayar dai a wannan lokaci shine hukumar Interpol za ta amince da buƙatar Turkiyya na yunƙurin kama firaminista na Isra'ila Benjamin Netanyahu, ko kuwa dai hukumar za ta yi watsi da wannan buƙata ne ba tare da aiwatar da ita a aikace ba? Me ra'ayinka?
Tunda abin da yake faruwa a Ukraine yana nuna maka ba iya yaƙin duniya. Ko da Rasha yanzu so take taimaka ta gama da Ukraine, ta da tattara ƙarfinta ta fuskanci yaƙin duniya. Tunda yanzu ƙaramin yaƙin duniya Rasha take, tana yaki da ƙasashe 32 fa.
32.
32, ai Rasha giwa ce.
Amma Ana
shekara ta biyar kenan. A Ukraine duk wata ƙasa da ka sani ta NATO tana ba da soja da makami da magani da kuɗi da abinci a kai Ukraine a yaƙi Rasha. Ka gane? Amma gashi nan duk da haka Rasha bata faɗi ba har yanzu shekara 5. Amma kaga Amurka da ƙasar mamaya da suka zo suka farwa Iran cikin wata 2 3 duk sun gaza. Ita kuma Rasha shekara 5 bata gaza ba, kuma da ƙasashe ita 32.
Ashe Rasha giwa ce, ashe Rasha a wannan ce karkanda ce. To ita so take yanzu, kaga yanzu hararan da suke kaiwa da Oreshnik missiles, irin missile ɗin nan wanda Turawa ba su da shi, mai gudun haske sau 10, ka gane, mai gudun sauti sau 12, da shi suke kai hari birnin Kiev, suna tar gargaje shi.
Kaga mai gudun zuciya ne fa.
Kwarai kuwa. Iran ma ta ba ta shiga Ukraine, ta ba Iran haƙuri. Yanzu Iran ta koya wa Rasha wani strategy na yaƙi. Idan ba ki kai hari Ukraine, din da ake tara rumbun makamai ake taimaka mata, nan za ki fara rushewa. Yanzu Rasha ta koyi wannan daga Iran.
To, ta samu ta
Ta samu fasaha daga Iran. War strategy, ai alharbu huɗu, haka Annabi ya faɗa, yaƙi dan yaudara ne.
An zamba ne.
To abinda Rasha take a Ukraine yana nuna maka ana son a shiga yaƙin duniya kenan. Korea, North Korea ta kai soja 30,000 ta ba Rasha a Ukraine. Soja 30,000 ta taimaka Rasha a shiga Ukraine a fafata. Kuma duk inda makami yake a ruwa da sama, yanzu Korea ta yi warming ɗinsa na nukiliya. Korea yanzu ta shirya. Ga abin da ke faruwa da Iran, ga South China Sea crisis, Amurka tana zuwa tana zungura Taiwan, ana tsokana China. Ga kuma abin da ke faruwa da Rasha a Ukraine. Kasan Amurka ta daɗe tana tsokana, tana sa a tsokanin Rasha don a ga ƙarfin Rasha a duniya. Ka gane ko? Don su gwada su assessing ɗin ƙarfin Rasha, su ga ta inda za su bullo wa Rasha in yaƙin duniya ito. Kaga sun ziga sun tsokani Rasha a South Ossetia, Rasha ta turmushe su. Sun ziga an tsokani Rasha a Georgia, Rasha ta turmushe Georgia. Sun ziga an tsokani Rasha a Abkhazia, Rasha ta turmushe Abkhazia. Sun ziga an tsokani Rasha a Chechnya, Rasha ta turmushe Chechnya. Sun ziga an tsokani Rasha a Dagestan, Rasha ta danne ta turmushe Dagestan. Yanzu sun tsokani Rasha a Ukraine, kuma ga abin da Rasha take a Ukraine. Saboda Rasha ƙarshe ce. Kuma ina so su waɗannan ƙasashen NATO su tuna, France ta tuna 1812, abin da ya faru akan Napoleon Bonaparte.
Me ya faru a 1812?
Rasha ita zai shiga, wai zai yaƙi Rasha a 1812.
Bai da mafaɗa ne?
Yana da mafaɗa, ai yana da ƙarfi ne. Ai ina cikin jaruman Faransa da Turai. Napoleon Bonaparte yaro ne.
Mai jini a jika.
Mai jini a jika, mai rusa ƙasashe.
Ya yi wauta.
Sai wauta ya shiga Rasha 1812, ana sanyi, Rasha ta dagargaza shi.
Ayya.
Ta fata fata da France. Poland su tuna 1922, su ma da suke kusa da Rasha suke wannan shishigin. Su tuna 1922 Katyn Massacre, Rasha ta shigo ta kashe sojojin Poland 21,000. Su tuna Katyn Massacre 1922. Germany su tuna 1941 zuwa 1944 da suka yi Operation Barbarossa, suka shiga Kaliningrad da Kursk. Su tuna abin da Rasha ta yi musu, ta koro su daga Rasha, ta biyo su Germany, ta cinye su da yaƙi, ta kusa kama Hitler a hannu, ta defeating ɗinsa a Deutsche Welle, ta defeating ɗinsa a Berlin, ya kashe kansa saboda bala'in Rasha.
Wato Rasha ce ƙarfin kashe shi.
Yi mana, ai Rasha ce ta victory, ita ta rusa Germany. Shi za suke yin Victory Day duk shekara, ma'ana ranar nasara ta yaƙin duniya a Rasha ake, a Moscow duk shekara.
Wato kofin yaƙin duniya na biyu yana hannun
Yana hannunsu, su suka ragargaza Hitler da ya yi Operation Barbarossa. America ita ma ta tuna 1962 Cuban Missile Crisis, ta tuna abin da ya faru da su da shugaban Rasha. Suna ta kewaye Cuba da jirage kada Rasha ta kawo nuclear facility a haɗa makaman nuclear. Already da makaman nuclear a cikin Cuba, America ba sani ba.
To kawai ta
Da sun sake sun harbi jirgin Rasha, da yanzu babu America, da yanzu babu su. Don tuni daga Kremlin an ba da order, suna harbin jirgin Rasha na ruwa ko kuma wani center command na Soviet a cikin Cuba, shi captain ɗin ya kaiwa Amurka hari da makamin nukiliya. Su suna kada a kawo musu makamin nukiliya, bari sare already da makamin nukiliya a Cuba. Su tuna 1962. So da haka Rasha gaskiya giwa ce. Kuma na faɗa ran nan, idan za a yi yaƙin duniya yanzu na uku, ba zai kyau ba.
Ba kyau.
Za a yi yaƙin electronic warfare, electromagnetic warfare, za a yi yaƙin nuclear Armageddon da thermonuclear da hydrogen bomb. Yaƙin ƙare dangi fa za a yi. Kuma na faɗa kwanakin baya, yammacin duniya suna da ci gaban masana'antu, suna da makami. Wannan shine abin da suke da shi. Akwai makami NATO, akwai makamai sophisticated, akwai kuma industrial development. Su kuma ƙasashen gabas suna da makami, suna da yawa, suna da ma'adanan kar, suna kuma da faɗin ƙasa. Kaji su kuma idan za a gwamza, wa zai nasara?
To, an dai buga gangar siyasa kuma mutane suna ta taka rawar ta. Gashi nan an fara kamfen.
Allah Ubangiji ya samu dace. Masu iya munafurci na ƙara ƙwarewa a iya munafurci, wanda iya munafurcin su ya ɗanyi rauni ana tafiya ana ta ƙarin kos domin a samu yadda za a yi. Iya iya munafurcin ka, iya gwargwadon abin da zaka samu. Iya rashin iya munafurcin ka, iya gwargwadon abin da zaka samu. Shi yasa yanzu ana gasar ƙwarewa wajen iya munafurci. To masha Allahu, mu dai fatan mu duk wanda zai zo ya mulke mu shine Allah Ubangiji ya kawo mana mutanen da za su zama alkhairi ga talakawa, ga al'ummar ƙasa gaba ɗaya. Yawwa, duk abin da za ka yi dai ka ringa tunawa da Allah. In ma za a ɗan taɓa dai a ringa taɓawa. Sai ana sa Allah a rai, ana sa Allah a zuciya, a ringa kuma tuna talakawa. A yi kuma siyasa domin su, ba dan kai da kai ba ko kuma amfanar kai kadai. Wannan shine mafita ga gare ka ko kuma ga duk wanda yake yin siyasa ko kuma ya fito ka'in da na'in zai buga wannan harakar. Domin ita siyasa ba maganan wai ka ce wai dole a kai ba za ka zama munafiki ba, ko kuma kai ba za ka zama mara kunya ba, ko kuma kai ba za ka zama a'a eya ne ya ne ba, kai ka yi shiru ka abin nan. A'a, duk wanda kuka ga suna yi kawai ku bar su. Allah Ubangiji ya samu dace. Mu dai fatan mu shine a yi domin talaka, a yi domin ƙasa, a yi domin ci gaban al'ummar ƙasa. Yawwa, Allah Ubangiji ya samu dace. Allah ya mana maganin dukkan wanda ba sa son zaman lafiya a wannan duniya tamu. Ma assalam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta ɗauko hanyar lalacewa, amma bari mu baku labarin mu na cikin gida mai daɗi da ba za mu komo akan labarin duniya. Mene ne ke faruwa? Wata sabuwa daga Niger, shi mu ce alhamdulillah, labari mai daɗi daga kotun Niger. Niger ta yi coopérer ta zamanto wata société privée a cikin gida. Société ta ɗan Niger ce. Yau ina ganin société ta fara aiki ne ina ganin cikin 2024 cikin October. Haraka ne ta système solaire, irin haraka ta énergie solaire da sauransu. Wala suna ne Niger ta yi collaborer da wannan ya zamanto société privée ta cikin gida. To shi yasa ake cewa masu kuɗi su dai su zan investi cikin gida kuma ku zan investi cikin kasuwanci na zamani. Masu kuɗin mu kasuwanci na zamani irin haka ne zamanto idan ka ce kai kana ka buɗe usine ta gashi haka énergie solaire ga kaga kenan yanzu wata rana in entreprise ɗin ta yi girma, ƙasa ma hita baka kwantara. Domin ga su wayan gaba Allah ƙasa ta ba su kwantara ta aiki da su da gwamnati aka ba su tsare inda zamanto kwantara mai girma da za ta zamanto za ta laƙuma dala a ganga kuɗi miliyar 26. Su gane miliyar 26. Ina fatan kun fahimta. Mu karanta tare da ku. Aka ce le Niger a signé un partenariat public privé 126 milliards de CFA avec une société NEPP pour la construction d'une centrale solaire photovoltaïque de 200 MW équipe batterie prévue sur le 24 mois. Voilà, cikin wata 24 za ta ida. Amma karanta zuwa gaba aka ce 200 MW projet vise à renforcer l'approvisionnement en électricité, réduit les dépendances aux importations et au créer environ 1300 emplois. Voilà, wannan abin kenan zai ya zamanto kawo da zamanto cewa da zai ikira ya zamanto 1300 emplois, wato dan ba da aiki ya zamanto da abu 300,000. Ina fatan kun fahimta. Wannan society da kuke gani, society da cikin gida, wato kamar shi ka daga ce kuma ake ce ma a Hausa dakan daka shi ka daka. Kamar alaka ce zamanto ta ɗan ƙasa da ɗan ƙasa, ta Niger da kuma 'yan kasuwan Niger. Ina fatan kun fahimta. Niger dai bai kamata a ce ma a wajen harkar nan ta énergie solaire ga an barin waya ba, saboda me? Wanda fara wallafa énergie solaire duk duniya ta san menene énergie solaire ɗan Niger ne. Ba sani in kun manta shi ba, Abdullahi Mummuna Diop. Ina fatan kun fahimta. To kun ga ya kamata a samu ma Niger in a ce zamanto an samu shugaban da irin su CNSP masu kirkira. A samu Niger tana cikin sahun wanda ƙasa masu exporting panneau solaire a duniya, saboda me? A ɗan Niger ya fara hiddo shi. Amma ko ga ƙasashen waje sun tsere mana kan panneau solaire. In ka tai Morocco sun yi abin ga mil kuma na suka yi contract sun yi suka yi abin sun yi contract da wannan abu. Gani ko? Allah ya samu dace. Gaba dai gaba dai Niger. Wannan shugabanci shine ake so. Ga huta fa 200 megawatt, kun san ke huta ce mai ƙarfin gaske. Sai su sun yi alkawarin cewa in dai matsalar huta ce ta yi sauƙi ne ta kare a Niger. Kamar yadda abinci ya zama to ɗauko hanyar kariya. Ni koma muka labari na duniya, wato Trump ya yi honin da cewa ya samu Iran takunkumi.
Me takunkumin da ya samu Iran? Saboda ya yi yaƙi da Iran ya gaza cinta, amma ya ce za a samu Iran takunkumi kai da aka samu na Nijar. Da jama'a ita Iran ta jima cikin wannan takunkumi ba hidda mata su sun kai ƙarhi na ta yi. Kamar yanzu yunƙurar da muke son mu yi, komai mu zan sarrafa da kanmu, wajen abinci ne, wajen huta ne, mu yi ma kanmu komai na kanmu muke son mu yi. Zuwa gaba har a ce zamanto da bindigogi da menene, motoci da komai a ce Nijar tana kera. Ya muku wani bidiyo ni ce muku yau an buɗe zamanto kamfanin kera salulun ne da ordinateur ne da duk haraka abin da zamanto kake aiki da futa. Kuma kenan wannan shi ci wannan irin wannan ci gaba ne ake so. Amma zance zamanto a ce a yi muku shahe-shahe menene da sauransu, manda ta to dan zaɓe a gyara muku kaza, da an yi ruwan Allah abin ya ƙware, babu wata izini, babu wani créer des emplois na da matasa da sauransu. Wannan ba ci gaba bane mai ɗorewa. Kun ga ci gaba mai ɗorewa shine créer des usines, des entreprises da abin ga usine ga su na pétrole da sunan na harka uranium ɗin ga da sunan daban-daban kwan da gwamnatin Nijar tana ƙirƙira. Harka ma na ga muna nan da shi a cikin Nijar. Harka komi na abin ga na ci yana ana ƙirƙira shi a Nijar. Kun gani ko? Shine ci gaba. Kuma a sauƙaƙa mai zamanto su ko 'yan ƙasa masu son su zaka su investi. To wannan gwamnatin mata ce ta sauƙaƙa mutane. Akwai garantin shekaru wanda aka ba mutane gratuit, wanda zan kaza ka buɗe usine a cikin ƙasa, za a yi shekara nawa ba a amshi wani abu gare ka ma zancen a je tax ko impôt. Don ga wannan shi ci gaba ne. Gwamnati ta buɗe hanya da cewa duk ɗan ƙasa za ka yi zamanto ya gina ƙasa. Dole ba a gina ƙasa sai da ɗan ƙasa. Yanzu ita Iran sun maida mata takunkumi, balle ma su ta cikin ta shekara 40 su take cikin takunkumi. Yanzu ta ƙarfi wai Donald Trump dan rashin jin kunya ya ce ya ƙara mata wani takunkumi. To ya ce duk wata ƙasar da ta yi talla sana'a da Iran za a sa mata sanction. Duk ƙasar da ta yi kasuwanci da Iran za a sa mata sanction. To shi ne ta hito ta ce ma Trump ya san inda shi ka warge shi. Tun da mi ƙasashe dai masu ɗaga darajar Iran su ne da Shin da Rasha da Korea du Nord da wace ƙasa kuma da sauran ƙasashe. To Shin da ta fara magana ta ce mu ne ke kasuwanci da Iran, kenan mu ne kaka son ka ce ka samu mu muka yi kasuwanci da Iran muna cikin hatsari. To Shin ta ce a zuba a gani. America wata nuna ma duniya da cewa har yanzu ita ta so a kira ta wato super power da ta yi shekara 100 tana tara mutane a kai. To yanzu mi lokaci ya sake wannan duniyar d'ici 2030 ta sauya zane. Wannan da kuke gani da na Shin da na Rasha da na Iran da na Korea du Nord su ne za su mallaki duniya nan gaba. Shekara 3 kace za ku gani za ta sauya. Eh, saboda sun amshe komai yanzu duniya ƙarfi Shin ta cinye Iran, kun ga da taso Rasha gata Korea du Nord shi ba a mashin shi hoda. To ga kenan America duk wani order da aza na banza ne. Gashi ya ce Iran ta ɗauki hannunta kan Détroit d'Hormuz. Yanzu ma Iran ta amshi ma Détroit d'Hormuz gaba ɗaya. Wanda amshi ma hanyar da kake bi da kasuwancin ka, harkar ma'adananka da komi, harkar commerce ɗinka, wanda amshi ma ta hanyar ci baka bi. To kai dan ka samu da hankali mi ka iya mai kamar rashin abin gana ake cewa har kunya ce. America ta riga ta faɗi, wawwar na ta faɗi. Allah ya datar da mu. To shi yasa muke kira da rashin mutu shugaban nan, dole ya zama to sai mun kwata muka cancaya da Iran ta yi. Wallahi mu tashi in za mu tashi. Shekara 40 da suna bayan Iran zuwa 40, 40 zuwa 45 suna bayan Iran. To mu shekara nawa na gare mu? Uku ne gare mu. Abinda wasu hawa suka samu na Iran, wallahi ganin da suka har yanzu ka alamun ba ci gaba ne muke so muke yi, kamar an suka irin ci gaba ne na da wanda muna iya zakkuwa ai kudeta a ci kuɗin ƙasa, shugaban da su cika aljihun su su. Shi yasa har yanzu ganin suna ta wani kewaye kewaye wallahi har yanzu. Amma in mun ku har ƙarfi za ku san da cewa kawai Baba Cani ya ce na mun maro aljanu bai dace mu zaka mu kwanta ba. Allah ya samu dace.
Amerika ta sa ma Iran takunkumi. Amerika ta sa ma Iran takunkumin karya tattalin arziki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wato na bakin masu iya magana da suke cewa kunnuwan jaki baya baiwa kura tsoro. Kunnuwan jaki baya ba kura tsoro. Wa Amerika ta sa ma Iran takunkumin karya tattalin arziki. Bayan haka sannan ta hana duk wata ƙasa na duniya ta yi ma'amala na kasuwanci, saye da sayarwa, ko na man fetur ko na ma'adanai ko wani abu da Iran. Ta ce duk ƙasan da ta yi saye da sayarwa da Iran, to ita ma za a sa mata takunkumi. A daidai lokacin aje wato Xi Jinping, shugaban ƙasan China, ya fito ya ce Amerika ba ta san ko su waye China ba. To maganar takunkumin Amerika ta yi ta sawa ba ta ita take yi ba.
Domin takunkumin Amerika yanzu a wajen China da ta sa da kar ta sa, uwansu ɗaya ubansu ɗaya, haka ma Rasha. To yanzu maganar nan Amerika tana cikin wannan magana cewa aga Spain ta zo Iran, an ba ta kwangilan aikin ma'adanai a cikin gidan Iran. Ƙasar Spain fa a yanzu maganar nan tana nan tana aiki a cikin gidan Iran. Bayan wannan sannan Iran ta fito ta ce takunkumin da a sa mata shekara 40 baya bai yi tasiri a kanta ba ne. Wani takunkumin bayan ta riga ta mallaki ƙarfin da American kanta ta tsoronta, to ita bata damu da takunkumin Amerika ba. Tsaron Hormuz dai yana hannunta, ko Amerika ta yadda ko kar ta yadda, Hormuz da hannunta. Kuma sannan Iran tana nan ta sa matakan tsaro, in Amerika ta ƙara shigowa maganan Hormuz za ta ragargaje ta. To alhamdulillahi, muna jin daɗin wannan magana. Muna ku za mu gani takunkumin zai tasiri ko kuma ba zai tasiri ba. Allah ya ƙara ma jamhuriyar musulunci ci gaba, Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi a duniya gaba ɗaya, alfarman Nabi Rama.
To jama'a, da dami da martani mai matukar zafi da ƙasar China ta tura wa ƙasar Amurka. Wanda bai san me yake faruwa ba, ku biyo mu a cikin labarin nan. Yau Donald Trump ya fito ya saka wa ƙasashe, ko kuma zai saka wa ƙasashen da duk za su ƙara sayan wani abu daga hannun ƙasar Iran. Watan Donald Trump har yanzu yana ya rena ƙurar ƙasar Iran. Iran yanzu ba wani sanction da zaka saka ma ƙasar Iran da zai aiki a kanta. So duk duniya ta fahimci cewa ƙasashen da suke siyayya hannun ƙasar Iran ne yake so ya saka wa takunkumi. Inda China ta fara fitowa ta bashi martani mai matuƙar zafi, inda suka ce, "Kai Trump, mu ba sa'an ka ne ba da zaka ba saka muna wani takunkumi a yanzu ya yi tasiri akan mu. Ka ma san mu su waye?" Wanda duk duniya ta san cewa North Korea ba za ta karɓi wannan ba. Ƙasar Rasha ba za ta karɓi wannan ba. So ƙasashen sun fara fitowa suna mayar da Donald Trump martani mai matuƙar zafi, inda suke nuna mai bai isa ba, kuma ba za su daina sayan kayan Iran ba in sayayyar kayan ƙasar Iran ne yanzu suka fara. Mu kalli North Korea. Idan ba ku manta ba, kwana zan ce muku shekaran jiya Trump ya fito yana yabon ƙasar North Korea, inda har yake yabon shugaban ƙasar, yana cewa mutumin kirki ne, suna zaman lafiya da shi da sauransu. Bayan in ba mu manta ba, lokutan baya cewa yake yi ƙasar North Korea kasa ce ta 'yan ta'adda ta me lokacin da yana bayan ƙasar Korea ta Kudu, yana bayan South Korea. So Trump ya rasa yadda zai yi ne, shine yake tunanin cewa bari in ya ce zai saka wa wannan ƙasashen sanction, zai saka musu takunkumi, zai kara musu haraji idan suka sayi kayan Iran, ko za su daina siya. Inda suka fito suka faɗa mishi bai isa ba, ba za su daina ba, kuma siyayya hannun Iran yanzu ma suka fara. Wato bai da wani hanya da zai iya dakatar da ƙasar Iran. Ƙasar Iran ta fi ƙarfinsa a yaƙi yanzu. Ƙasar Iran ta fi ƙarfinsa a magana ya sa mata takunkumi, sai dai ma su su saka mishi, saboda su suke da Bab al-Mandab, su suke da mashigar Hormuz. Babu wani abu da ƙasar Iran take mora wanda ya shafi yankin Turai, ko kuma take jiran sai an kawo mata shi daga yankin Turai sannan ta amfana. Komai a cikin gidanta take yi, ba wani abu ba a gida take kirkiran kayanta ba. So ba ta buƙatan komai a hannun ƙasar Amurka da ƙawayen ƙasar Amurka. Idan ba ku lura ba, wato NATO tana dab da rushewa. Na san da yawan mu ba lalle sun hankalta da wannan abun ba. Ƙungiyar NATO dab take da ta rushe, saboda wannan faɗan da kuka ga an fara tsakanin Isra'ila da ƙasar Turkiya yana dab da ya rusa NATO baki ɗaya. Tsarin NATO shine idan har ka taɓa wannan ƙungiya, idan ka taɓa wannan ƙasan, to ka taɓa gaba ɗaya ƙungiyar NATO ne. Za su farma su yaƙe ka, kamar yadda aka farma ƙasar Amurka, kamar yadda aka farma ƙasar Russia. So yanzu faɗan nan da za a yi, idan har ƙasar Turkey ta fara faɗa da gaskin da ƙasar Isra'ila, shin kuna tunanin cewa ƙasar Amurka za ta mara wa ƙasar Turkey domin a kai ma ƙasar Isra'ila hare-hare? Ba zai yi ba. Wannan kuma zai sa 'yan ƙungiyan su fahimci cewa to ba fa kowa ake taimaka ba kenan. Ƙungiyar ta zama ta san rai, don haka mu za mu fita daga wannan ƙungiyar. Daga wannan lokacin ne ƙungiyar BRICS za ta fara ƙarfi. Wannan abun a rubuce yake, dab yake da ya faru. Na riga na gama lissafi akan wannan abun, wallahi dab yake da ya faru. So jiran lokaci kawai muke yi, lokacin rushewar NATO da Amurka ya zo. Ba wani abu da za su ƙara fitowa da shi wanda duniya bata san da shi ba, ko kuma wanda duniya bata san cewa ƙarya suke yi ba, kawai 'yan farfaganda ne, munafukai. Za mu jira mu ga yaya za ta kaya. Duk da mun san ƙasar Turkiya ta ai wannan munafuncin ne ma fa ya cuce su. Wannan munafuncin ne sun zama baƙaƙen munafukai. Allah, ai Amurka ma ba za ta taimake ta ba, NATO ba za su dafa musu ba. Za ta tabbatar musu da cewa su ɗin sai ƙasar Amurka ta nuna musu ku fa munafukai ne, ba wani taimakon ga za mu yi ba. Shi yasa muke faɗa muku ƙasar Turkiyya munafukar ƙasa ce, munafukai ne. To munafuncin su kuma su zai ci. Dan da a ce Sun haɗe da ƙasashen nan da suke kawo ci gaba a yanzu, da wannan cin kashin wallahi Isra'ila ba za ta musu ba. Amma ku duba, sun je sun jone da NATO, gashi nan suna kirkiran wata ƙungiya a nan Gabas ta Tsakiya wadda suka hada da Pakistan da Saudi Arabia da ita Turkiya, wadda ƙasar Masar ta shigo daga baya. So duk da kinan da kicen ne, ba ta da wani matsayi tsayayyen abu da wanda za ta yi wanda zai sa duniya ta ga girmanta, kamar yadda dai Saudi Arabia take yi. Wannan shine maganin gaskiya. Ubangiji Allah ya samu dace. To jama'a, da dami martani mai matakar zafi da ƙasar China ta tura wa ƙasar Amurka. Wanda bai san me yake faruwa ba, ku biyo mu a cikin labarin nan. Yau Donald Trump ya fito ya saka wa ƙasashe, ko kuma zai saka wa ƙasashen da duk za su ƙara sayan wani abu daga hannun ƙasar Iran. Watan Donald Trump har yanzu yana ya rena ƙurar ƙasar Iran. Iran yanzu ba wani sanction da zaka saka ma ƙasar Iran da zai aiki a kanta. So duk duniya ta fahimci cewa ƙasashen da suke siyayya hannun ƙasar Iran ne yake so ya saka wa takunkumi. Inda China ta fara fitowa ta bashi martani mai matuƙar zafi, inda suka ce, "Kai Trump, mu ba sa'an ka ne ba da zaka ba saka mana wani takunkumi a yanzu yayi tasiri akan mu. Ka ma san mu su waye?" Wanda duk duniya ta san cewa North Korea ba za ta karɓi wannan ba. Ƙasar Rasha ba za ta karɓi wannan ba. So ƙasashen sun fara fitowa suna mayar da Donald Trump martani mai matuƙar zafi, inda suke nuna mai bai isa ba, kuma ba za su daina sayan kayan Iran ba in sayayyar kayan ƙasar Iran ne yanzu suka fara. Mu kalli North Korea. Idan baku manta ba, kwana zan ce muku shekaran jiya Trump ya fito yana yabon ƙasar North Korea, inda har yake yabon shugaban ƙasar, yana cewa mutumin kirki ne, suna zaman lafiya da shi da sauransu. Bayan in ba mu manta ba, lokutan baya cewa yake yi ƙasar North Korea kasa ce ta 'yan ta'adda ta me lokacin da yana bayan ƙasar Korea ta Kudu, yana bayan South Korea. So Trump ya rasa yadda zai yi ne, shine yake tunanin cewa bari in ya ce zai saka wa wannan ƙasashen sanction, zai saka musu takunkumi, zai kara musu haraji idan suka sayi kayan Iran, ko za su daina siya. Inda suka fito suka faɗa mishi bai isa ba, ba za su daina ba, kuma siyayya hannun Iran yanzu ma suka fara. Wato bai da wani hanya da zai iya dakatar da ƙasar Iran. Ƙasar Iran ta fi ƙarfinsa a yaƙi yanzu. Ƙasar Iran ta fi ƙarfinsa a magana ya sa mata takunkumi, sai dai ma su su saka mishi, saboda su suke da Bab al-Mandab, su suke da mashigar Hormuz. Babu wani abu da ƙasar Iran take mora wanda ya shafi yankin Turai, ko kuma take jiran sai an kawo mata shi daga yankin Turai sannan ta amfana. Komai a cikin gidanta take yi, ba wani abu ba a gida take kirkiran kayanta ba. So ba ta buƙatan komai a hannun ƙasar Amurka da ƙawayen ƙasar Amurka. Idan ba ku lura ba, wato NATO tana dab da rushewa. Na san da yawan mu ba lalle sun hankalta da wannan abun ba. Ƙungiyar NATO dab take da ta rushe, saboda wannan faɗan da kuka ga an fara tsakanin Isra'ila da ƙasar Turkiya yana dab da ya rusa NATO baki ɗaya. Tsarin NATO shine idan har ka taɓa wannan ƙungiyar, idan ka taɓa wannan ƙasan, to ka taɓa gaba ɗaya ƙungiyar NATO ne. Za su farma su yaƙe ka, kamar yadda aka farma ƙasar Amurka, kamar yadda aka farma ƙasar Russia. So yanzu faɗan nan da za a yi, idan har ƙasar Turkey ta fara faɗa da gaskin da ƙasar Isra'ila, shin kuna tunanin cewa ƙasar Amurka za ta mara wa ƙasar Turkey domin a kai ma ƙasar Isra'ila hare-hare? Ba zai yi ba. Wannan kuma zai sa 'yan ƙungiyan su fahimci cewa to ba fa kowa ake taimaka ba kenan. Ƙungiyar ta zama ta san rai, don haka mu za mu fita daga wannan ƙungiyar. Daga wannan lokacin ne ƙungiyar BRICS za ta fara ƙarfi. Wannan abun a rubuce yake, dab yake da ya faru. Na riga na gama lissafi akan wannan abun, wallahi dab yake da ya faru. So jiran lokaci kawai muke yi, lokacin rushewar NATO da Amurka ya zo. Ba wani abu da za su ƙara fitowa da shi wanda duniya bata san da shi ba, ko kuma wanda duniya bata san cewa ƙarya suke yi ba, kawai 'yan farfaganda ne, munafukai. Za mu jira mu ga yaya za ta kaya. Duk da mun san ƙasar Turkiya ta ai wannan munafuncin ne ma fa ya cuce su. Wannan munafuncin ne, sun zama baƙaƙen munafukai. Allah, ai Amurka ma ba za ta taimake ta ba, NATO ba za su dafa musu ba. Za ta tabbatar musu da cewa su ɗin sai ƙasar Amurka ta nuna musu ku fa munafukai ne, ba wani taimakon ga za mu yi ba. Shi yasa muke faɗa muku ƙasar Turkiyya munafukar ƙasa ce, munafukai ne. To munafuncin su kuma su zai ci. Dan da a ce sun haɗe da ƙasashen nan da suke kawo ci gaba a yanzu, da wannan cin kashin wallahi Isra'ila ba za ta musu ba. Amma ku duba, sun je sun jone da NATO, gashi nan suna kirkiran wata ƙungiya a nan Gabas ta Tsakiya wadda suka hada da Pakistan da Saudi Arabia da ita Turkiya, wata ƙasar Masar ta shigo daga baya. So duk da kinan da kicen ne, ba ta da wani matsayi tsayayyen abu da wanda za ta yi wanda zai sa duniya ta ga girmanta, kamar yadda dai Saudi Arabia take yi. Wannan shine maganin gaskiya. Ubangiji Allah ya samu dace.